Bai taɓa yi ba. Baya jin yunwa, bai taɓa ji ba. Baya jin ƙishirwa, bai taɓa ji ba. Duk wani abin da yaro yake buƙata, shi baya buƙata. Duk sannan aka nemi su zo su ci abinci, baya buƙatar ci kuma baya bacci. Yana daga abubuwan da ya dinga gigitar da mai rainon. Ta ce idan ta kwantar da yara, har da wanda take kulawa da su, da su Shema'u, duk in ta gansu ta kwantar dare ya yi, to duk juyin duniya da za ta leƙa ta duba yara, ta duba ta buɗe manzala, sai ta ga idansa biyu kar. Sai da Halima ta ce bata taɓa leƙa Annabi ta ga idansa yana bacci ba har ya bar wajenta idansa biyu. Saboda ne munajati da Allah, kullum ganawa yake da Allah. Ta ce tana lura da wannan. Sannan duk sannan aka ce yara suka zo suna jin yunwa, ana zuba musu abinci, shi baya da buƙata. Ta yi, ta yi, ta yi, ya ci, baya ci kuma baya ramewa. Ruwa za a matsa a zo a bashi ya zo ya sha, bai da buƙata. Tun a lokacin ta ce sai ta ji yana wani magana a ƙasa ƙasa, bata san me yake cewa ba. Ko a lokacin ashe abin da yake faɗa bayan ya girman nan, dama can shi yake faɗa, ta rabu da shi, ana abitu inda rabi ya ɗu'imuni wa.